Sannan aka zo aka kawo mana wani rigima, ƙablu da sadalu. Abin da ya sa muka samu kanmu a sadalu, da babban karatun da mutumin ƙasan nan zai a ce ya iya motasar. Kai, wani ya kai motasar, ya yi lawali, ya yi sani. Kawai tun da ƙalil faƙiru har fala ishkala. To shi kuma mai motasar ai kaula ne dinga kawo mana. Kaula ne a ƙawalin wakila, a ƙawalin tawilatu. To maganar Allah akwai tawilatu ne akwai. To sai da ya zo maganan addini, shi mai motasar in ya zo ƙablu sai ce wai wahal ya juzul ƙablu? Kowa ya duba motasar, shin ƙablu ya halatta? Ko makaruhi ne saboda gudun kar mutane su ɗauke shi wajibi? Ko ai ko kar ai, sai ce tawilatun ya wuce. To ka kama magana a sarari mana, ka kai mu tawilatun. Shehu Ibrahim ya zo ya ce manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina sallah. Ba a taɓa samun inda manzon Allah ya sallah ya saki hannu ba. A Kano ina nan wata rana ne zo ya ce ana ta magana akan rigiman kabla da sauransu. Ni dai a duniya na san ba wanda ya fi ni sanin hadisi a yau. Don Allah ina neman malamai su kawo mun hadisi guda ɗaya tak wanda zai nuna annabi ya taɓa yin sadalo a sallah. Da ina da kuɗi duk kuɗi na zan bashi, amma ban da kuɗi ina da littafi ya zo ya kwashe, har na haɗa da na ubalingin. Hadisin ko da ifi a kawo mini, a kawo mini hadisi la ifi ma wanda annabi ya saki hannu a sallah. To saboda mutane sun sai ce na raf'ul malami, ɗauke zargi amman rafa'a wa qabala. Ka san raf'u da qablu haka ne, ka san haka din raf'u kenan, qablu haka kenan. To shehu yayi wannan littafi wanda alhamdulillah kwanakin baya na ji wani babban ahlus sunna yana cewa shi dai a ganinsa bai taba ganin malamin da ya san hadisi kamar wannan bai daga wannan littafin. Minista ne a inda yake majalisar, ya ce shi a ganinsa ahlus sunna ne kuma bai taba ganin ko wannan ya yi adalci. A siƙatul fil ilma kenan, in ka ga abin da gaskiya ka faɗe shi ko baka ra'ayinsa. Raf'ul malami, ɗage zargi amman rafa'a, wanda ya ɗaga hannu ya yi ƙablu, iqtida'an, dan koyi da sayyidul anami. Aikin shehu kenan.